Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi wa ɗaliban Najeriya wani gata, wanda duk ɗalibin da ya ji abin da shugaban ƙasar ya yi, dole ya yaba masa matuƙa da gaske kuma ya jinjina masa. Lamarin zai faranta ran ɗalibai matuƙa a Najeriya, musamman ma 'ya'yan talakawa wanda ba su da yanda za su yi. Dukkan ɗaliban Najeriya, ku yi wa Bola Ahmed Tinubu godiya kafin ku ji irin gatan da ya muku. Domin kuwa ana so idan Allah ya maka ni'ima ka gode masa. Na san kun matsu da son jin wannan daddaɗan albishir ɗin. Ku dai kawai ku yi ƙoƙari ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin wannan batu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cika ɗaya daga cikin alƙawurkan da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, inda ya rattaba hannu a kan wata doka da za ta yi aiki a kan ɗalibai 'yan asalin Najeriya kawai. Tsari ne shugaban ƙasar ya ɗauko wanda dukkan wasu ɗalibai suke fatan irin wannan tsarin, kuma hakan shi ya nuna cewa lallai gwamnatin nan za ta taimaki talakawa da gaske. A ranar Litinin 12 ga watan Yuni shekarar 2023, shugaban ƙasa ya rattaba hannun kan dokar ƙudurin baiwa ɗalibai 'yan asalin Najeriya bashi. Wannan doka za ta baiwa kowane ɗalibin Najeriya damar karɓar bashi daga hannun gwamnati wanda babu kuɗin ruwa. Wakilin gwamnatin tarayya Dele Alake ne ya bayyana haka ga manema labarai na fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja a ranar Litinin da yamma. Jaridar Punch ta rahoto cewa ƙudurin ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilan Tarayya tun a ranar 25 ga watan Mayu shekarar 2023. Da yake tsokaci kan sabon ƙudurin da ya zama doka yanzu, Mr. Alake ya ce, Tinubu ya sa hannu a kan wannan doka domin cika alkawarin da ya ɗaukar wa 'yan Najeriya na sauƙaƙa musu a kan harkar neman ilimi. Daily Trust ta rahoto a kalamansa yana cewa, "Muna farin cikin sanar da ku cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu a kan dokar baiwa ɗalibai bashi. Wannan alkawari ne da mai girma shugaban ƙasa ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, cewa zai dawo da batun baiwa ɗaliban Najeriya bashin kuɗi, kuma gashi yau ya cika. Daga yau wannan doka za ta baiwa ɗaliban Najeriya damar samun bashi daga gwamnati domin cika burinsu na samun ilimi. Haka ƙasashen duniya da suka ci gaba suke yi." Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.